Ba tare da haƙƙi na aure ba. Ka ji tsoron Allah. Ya ce wallahi tana faɗin wannan magana cewa in ji tsoron Allah, sai na ji jikina ya fara rawa, sai na ji na fara karkarwa, sai na ji na kasa mallakar kaina. Ya ce sai na ɗaga ta. Ku duba ku ga da shi da ita dukkansu akwai abin a yaba musu, haka ne ko ba haka ba? Ita ta kai a yaba mata da ya zama duk da yunwa da take ciki da bala'i da tashin hankali, ba ta yadda ta saba wa Allah don ta samu biyan buƙata ba. Shi kuma ya kai a yaba masa da ya zama waƙafan inda ayatin lahi, mai haƙuri da jan burki akan saɓo yayin da aka ja masa menene aya. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Allah ce sani dai mu'minai su ne waɗanda idan aka ambata Allah sai zuciyarsu ta haurawa. Daga an ce musu Allah ya ce, sai gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, kar su saba wannan magana. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, Allah ya ce zadatuhum imanan, wannan aya sai ta ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma su dogara ga Allah. Da haka ya ce sai na ɗaga ta, ya ce ne lissafin duk abin da take da buƙata na damuwa, na ɗebi kuɗi maƙudan kuɗaɗe, ya ce na ɗauka na bata, wanda za su magance mata damuwarta da kuma damuwar nan gaba, ba tare da sai ta sake zuwa gurin gurina ko gurin wani roƙon wani abu ba. Sai ce ya Allah, idan na yi wannan abin dan kai, na ji tsoronka ne yasa ban yi ba, na samu duk wata dama.